Kafin a ce an faɗi abin da al'umma su suke gani, ai a komai akwai gwamnati a ciki. So matakin da gwamnati ya ɗauka, su kuma al'umma shi zai zama na cewa sun bi. To matakai dai wanda suka kamata gaskiya a ce al'umma sun ɗauka da kuma wanda gwamnati ya kamata a ce sun ɗauka, gabaki ɗaya ba zai wuce uku uku ba. A ce gwamnati ta ɗau abu uku, al'umma sun ɗau abu uku, sannan an haɗu kuma abu uku.
To mu fara jin yadda ya kamata su al'umma su ɗauka, kuma wane mataki ne ya kamata su su ɗauka a ɓangaren su.
Yawwa, to matakin da al'umma ya kamata su ɗauka shine su ci gaba da haƙuri. Dama abu ukun da na ce za a haɗu da shi tsakanin gwamnati da al'umma shine haƙuri. Ita gwamnati sai ta yi haƙuri da wanda take shugabanta, kai kuma da ake shugabantar ka sai ka yi haƙuri, kana ka kai zuciyarka nesa.
Na'am.
Sannan abu na uku, na biyu kuma shi kuma a ciki shine zai zama na cewa adalci. Gwamnati ta dinga yi wa mutane adalci, sannan al'umma ma su dinga yi wa gwamnati aiki. Kaji na ce za a haɗa abu uku. Sannan shi kuma ɗaya na ukun shine gwamnati ta zama na cewa tana girmama buƙatar al'ummarta, kana al'umma ta zama kuma tana girmama buƙatar gwamnati. Kaji abu ukun da za a haɗu.
Na'am.
Sannan gefe guda kuma za a ɗauki matakai guda uku uku. A cikin mataki na ukun da gwamnati za ta ɗauka, na farko shine a shawarce ga gwamnati ya kamata kamar inda aka yi a jihar Kaduna, duk ƙasar da ake samun rikici ko tashin hankali da ya shafi ƙabilanci, addini da sauransu, gwamnati alhamdulillahi ta Najeriya tana ƙoƙari na gaske wanda ya kamata a yaba mata. Shine za a gwamnati ta yi ƙoƙari ta kai barak wajen. To alhamdulillah in dai ya kasance cewa an kai barak wajen, to al'ummar garin kamar an karɓa musu 'yanci ne.
Wato wani barikin sojoji da zai zauna a gurin.
Yauwa, barikin sojoji ko kuma gwamnati sannan ta kafa musu doka cewa duk wani tashin hankali, ko ba ma a ce an kai ga matsayin yin barik a wajen ba, ya zamana cewa an ce duk wani tashin hankali idan kuka sake tashin hankali a garin nan, to gwamnati za ta baje garin ta mai da shi filin bal ko wani abu irin wannan. Gwamnati ta sa musu tsoro da sauransu, saboda kafin a tafi ga cewa an tafi yin barikin ai za a ɗau lokaci, tunda ba ana zuwa za a ce bariki kasance ta kasancewa. Akwai mataki na gini da appeal da sauransu da za a kai sama. To ya zama na cewa an sa musu jin wannan, sannan su kuma su ƙara haƙuri da gwamnati, sannan mutane su dinga ƙoƙari suna gudarwa tashin hankali, saboda tashin hankalin nan ba abin so ba ne ba, ba abin da ya fi zaman lafiya daɗi.
Haka. Na'am.
Ba zai yi don mun bambanta addini da kai ko ƙabila ko yare, ya zama ina ganin ka a banza, kai kana gani na a banza.
Ba girmamawa tsakani.
Wannan ba girmamawa.
Babu faɗi.
Wannan shi yake tayar da shine Ummul khaba'isin duk wani farko farkon duk wa'innan abubuwan da suke faruwa a Najeriya da sauran inda zaka ji ana rikicin addini da sauran ƙabilanci. To ka ji wannan. Sannan na biyu kuma ya kamata a ce gwamnati, ka gane, a ce ta zama cewa kamar tana da informers a wajen wanda za su dinga updating gwamnati duk wani abu da yake faruwa a wajen, tunda kan hanya ce.
Wasu kamar jami'an tsaro na sirri kenan wanda za su zauna cikin mutane.
Yauwa, yauwa, na sirri a wajen, yauwa, saboda yanzu idan ka ce a'a abu sai bayan abu ya faru za ka zo jin labari, to mutane kowa wani zai so ƙara wa miya gishiri da sauran abubuwa. To ya zama na cewa akwai jami'an gwamnati wanda suke dindindin a wajen, saboda kaga in aka yi haka ma na farko an ƙara wa matasa aikin yi. Za a iya ɗiban matasan da suke wajen, gwamnati ta shigo da su, tunda dama wannan aikin gwamnati ce. Banda gwamnati ba wanda yake iya tanƙwara criminal a goge laifinsa, ya zama na cewa gwamnati ta tsarkake shi, ta wanke shi tsaf, ya shigo cikin al'umma kamar kowa. Wannan aikin gwamnati ne. To kaga wannan ba zai zama wani sabon al'amari ba a gwamnati wajen tanƙwara waɗannan 'yan tsirarin mutane. To wannan kaga in aka yi haka nan ma kaga an kawo hanya ta mafita ta ƙoƙarin sauƙaƙe irin wannan tashe-tashen hankulan da sauransu.
Haka.
A ce an ɗauke su an ba su aikin yi, tunda dama duk abin da yake bayan wannan abubuwan akwai rashin aikin yi da sauransu.